Na yi kira ga al'ummarmu, musamman 'yan Najeriya, su yi la'akari da wannan cire raran tallafi da aka yi wanda yake kawo wahalhali iri-iri. Kuma na yi bayanin cewa wannan cirewa da aka yi, duka gwamnoni sun ba da goyon baya, kuma abu ne da ya zama dole mu yi. Wato kurji ne da ya kumbura, dole sai an fasa shi an matse kafin a samu lafiya. Don tallafin da ake bayarwa baya amfanin talaka, sai dai kuma da aka cire shi yanzu mutane sun shiga ha'ula'i na tsadan abinci da kuma sha'ani na sufuri da sauransu. To mun riga mun ittifaki da gwamnatin tarayya za a haɗa kai a kawo tallafi na musamman wanda su shugabannin ƙananan hukumomi suna da haƙƙi, kuma su za su zamanto a gaba-gaba wajen ganin cewa an ba da tallafin nan wa talaka, ba kawai wa ma'aikata ba. Duk al'ummar Najeriya suna jin wannan zafi. Musu ma'aikata na musu godiya, kuma na daɗa kiran su cewa mu a jihar Bauchi muna biyan albashi, muna biyan fansho, kuma mun biya wa'adin da gwamnatin tarayya ta tsara na wato ƙaramin albashi da za a iya bayar. Mu ne kaɗai muka yi wannan, kuma mun ba da promotion a ma'aikata da suke ƙananan hukumomi wanda shekara aru aru ba su da shi, haka kuma na jiha. Kuma wannan promotion an biya abin da ya kasance na arrears wanda za a ba mutane. Wato cikin ikon Allah mu kaɗai ne muka yi wannan, kuma mun yi ne saboda tausayawa da kuma ganin ya kamata da ma'aikata suna shan wahala. Ni ma a matsayina na ma'aikaci na san amfanin irin wannan bin doka da kuma yin abubuwa da ya kamata wanda zai kawo more rayuwa wa ma'aikata. Na ja kunnen su kuma wayannan ciyamomi da mataimakansu su ji tsoron Allah, don Allah ne ya ba su wannan mukami. Ba wanda ya tambaye ni, ba wanda ya zo ya bani kuɗi ko ya min wani abu, amma ganin cancanta, kuma shi Allah ne ya ba su wannan cancanta. Su kuma wanda na kira na ja kunnen su ji tsoron Allah, kuma su yi abubuwa da yawa wanda zai kawo tallafi, su haɗa kai da sarakuna da shugabanni da jam'iyya, yadda zai kasance ba su ba mu kunya ba. Abu za mu ba su ‘yancin su yadda zai kasance kuɗi zai tafi ƙananan hukumomi, to su san cewa duk idondunan mutane yana kansu. Saboda kuwa yawancin mutanen Najeriya ko kuma mutanen Bauchi suna zaune ne a karkara. Idan ba mu gyara zamantakewa da kawo more rayuwar zama ko kuma rayuwa a ƙananan hukumomi da karkara ba, to akwai akasi. Kuma su ne shugabanni na farko, na mataki na farko wanda mutane suka sani, wanda mutane za su gansu. Su ji tsoron Allah, su yi adalci, su saurare su, kuma su haɗa da haƙuri.